Wannan huwa an ce maka Allah Ubangiji ne taɓo mutane aka zo cikin wannan halin da ake ciki. Saboda wata tahiya ce aka riƙe wadda hankali baya ɗauka. Kullum mutum ba kowa ba ne shi, don yana da alaƙa da wani mai wani matsayi. Kullum sai ka ga ya zo abin da yake ƙa'ida ne, doka ce, sai nuna ma a'a, kai baka ma isa ba. A ƙasar nan an yi mutane suke talho haka kawai su kirayi kwamsar ya je ya kawo mutum ya kai shi ba. A nan ƙasa an yi haka ba. A nan ƙasa an yi zaman mutum a kaso, in zai koma wani farti ake hudo shi daga kasan, ya cuci mutane ko wanda ya cuta cuce ko abada, saboda ya koma ɓangaren farti wanda yake mulki, shi ya kare kaso har abada, ya cuci mutane a banza. Haka aka riƙa tayar ƙasar nan ma. To ina magana impôt a yanzu wannan ta na ce maka shi wannan shugaban na impôt, in har aka ce ba za a yi gaskiya ba, ko kuma wani za a dora wani impôt, wani ya kira ya ce biya biya, na tabbata marabus zai. Ba shi kadai ba ne ce ma akwai ɗaya ɗaya a cikin su waɗanda su aikin suka karanta, sun san aikin, aikin suka zo yi kuma aikin za su yi. Babu wani wanda zai zo yi ƙarhin su a nan ƙasar wanda za su ce mi.
Tattauna akan abin da shafi mahimmancin wannan ma'aikatar ta karɓar haraji da kuma nauyin da ke a kanta da kuma nauyin da ya rataya akan kowane ɗan ƙasa na ya biya haƙƙi na ƙasa don ganin ƙasa ta tafi akan ƙafafuwanta. Mun sani cewa duk wata ƙasa da ta ci gaba ta dogara ne da cikare-cikaren da ake tattarawa daga cikin gida, maimakon a ce kullum ana miƙa hannu ga ƙasashen waje a ce a kawo taimako. Malam Sumaila, barka da wani lokaci. Ya gajiya kuma? Ya wannan lokaci na damuna?
To, an gode Allah.
To, alhamdulillah, an gode Allah. Ruwa dai na ta sauka kuma suna ta gyara wani wuri. To, kamar yadda ka ji a shimfiɗa wannan shirin, za mu ɗan yi makonni muna tattaunawa a farkon shirin akan abin da shafi ma'aikatan nan ta karɓar haraji ta ƙasa. Ƙasa da dama daga cikin 'yan ƙasa an ka ce ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa kawai ba su san ma menene mahimmancin ta ba, sannan kuma ba su san irin ayyukan ita wannan ma'aikatar da kuma abin da ya rataya akan kowane ɗan ƙasa ba. Ban sani ba, a naka fahimta, me ka fahimta daga wannan ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa cewa da DGI?
To, alhamdulillahi, muna ma Allah godiya da kuma 'yan uwa wanda suke kallon mu suna sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal 3. Wato in aka ce ma'aikata ta haraji, musamman DGI ko wanda da turanci ake kira impôt. Yau dai ƙasashe wanda ake gwada su suke da ƙarfin tattalin arziki a duniya, ina ganin ana maganar China, America, ko kuma America da China. To ina ganin a can ma akwai haraji wanda ake amsa. Kuma babu wata ƙasa ta duniya wadda take iya tahiya muddin babu wannan haraji da diya, abin da ya shahi impôt wanda ake amsa a sa cikin bitulmani na ƙasa. Sannan menene matsalar shi diya ko impôt? Ya zamanto ko su ma'aikatan suna aikin dan kansu ko kuma kansu ne suke ma. Amma in ya zamana ma'aikata na impôt masu amsa diya ta gwamnati, in har za su amsa su sa a aljihun gwamnati, to nake ganin abin alfahari ne ma ga kowane irin ɗan ƙasa wanda nauyi ya rataya a kan shi na biyan wannan impôt. Ita wannan ma'aikata tamu ta impôt ta yanzu, a tahiyar da take, ina ganin a cikin wannan cikon shekara na juyin mulki, shugaban ƙasa da kanshi ya kawo musu godiya da jinjina. To kaga kuwa ina ganin tunda aka ce har shugaban ƙasa musamman ya tuno da wata ma'aikata wadda take amso haraji ya jinjina mata, to ina ganin aikin nasu yana da mahimmanci, kuma ina ganin suna kwatanta gaskiya akan aikin nasu. Amma fa kar ka mance, Zakari, an yi wani lokaci a ƙasar nan wanda waɗansu sun yi ƙarhin su biya wannan diya.
Nan ne babban matsala take ma.
Sun yi ƙarhin su biya wannan impôt. Sannan an yi wani tsari wanda su ma'aikatan na wani lokaci, maimakon in mutum zai biya impôt kamar na miliyan 10, to in ya ba su miliyan 3, ita dai gwamnati akwai wuya ta samu abin da ya wuce miliyan 2. Duk an yi wannan tsarin a ƙasar nan, muna da labari ko mun sani. Amma a yanzu ita wannan ma'aikata ta yanzu wannan ta amsa haraji, ina ganin shi shugaban nata na yanzu, shi bai san ni ba, ni na san shi. Ko da ke ɗan adam yana iya sakewa, amma sanin da na mishi akwai wuya shi wannan shugaban na yanzu na impôt A yi irin wannan tsarin da shi na cewar a'a, a ba shi wani abu don saboda ƙasa ta yi asara, ko kuma a ba shi wani abu wanda yake nashi ne, ya zamanto ya hi ƙasa samun kaso.
na ciwa-ciwa,
Akwai wuya wannan shugaba na impôt na yanzu, DG na impôt na yanzu wanda yake tahiyar da impôt ɗin, akwai wuya shi ya aikata irin wannan abu. Bayan shi ma, ai shi kanshi akwai mutane waɗanda ya kawo wanda suke tafiyar da aikin tare. To ina ganin a yanzu ita wannan ma'aikata ta impôt, ina ganin tahiyar da take da kuma jinjinar da shugaban ƙasa ya mata, to ina tsammanin akwai wuya a ce aikin ta bai da mahimmanci ko kuma a rena mata aiki. Sannan su al'umma waɗanda jiya bisa biyan impôt ɗin, ai akwai waɗanda aka musu kaman wani abu da suke ce ma redressement. Wannan redressement da aka yi, waɗansu ta kawo musu cewar a bai dace ba a musu, ko kuma suna ganin suna iya bin wata hanya A soke wannan abu.
saboda a soke wancan.
To duk wani abubuwa sun jaraba shi. Ita wani ma'aikata ta impôt, shugaban ma'aikatar ya ƙi yarda da haka. Kurin aiki ya zo, aiki yake yi, kuma ina ganin duka kuɗin da suke tattarawa a yanzu yana tafiya cikin bitalmani ne na ƙasa. Sannan abin da za a kalla yau, halin da ƙasarmu take ciki, ina ganin cikakken ɗan ƙasa wanda yake da cikakken hange da kuma son ƙasa ta tahi, ina ganin a yanzu ne ya kamata, ba ma sai an kira mutum ba, in ya san lokacin biyan wannan diya impôt ya yi, ya tahi ya biya. Saboda mi? Zakari, su kansu wanda suke biyan impôt ɗin, mafi yawansu in suka tsaya suka yi la'akari da su da dukiyar tasu, a alƙashin hukuma suke ko? Ɗauki jami'an tsaro waɗanda suke rangadi, mu muna barci, su suna aiki, suna kula da dukiya da tsaron lahiyar jama'a. Ya biyan su gwamnati take. Yau babu wannan kuɗaɗen, ita gwamnati ina ta samu kuɗaɗen da za ta biya wannan ayyuka? Kenan yau mutum da shi da dukiyar tashi da yake tamaka, muddin babu hukuma wadda take kare wannan lahiyar shi da wannan dukiyar tashi, to da shi da dukiyar tashi ina za su shiga? Kaga nan ma an shiga uku. To kenan lanhu, wato ma'ana impôt, yana da muhimmanci a ƙasa. Biyan impôt mutunta doka ne, mutunta ƙasa ne, kishin ƙasa ne, saboda ƙasarmu ta tsaye a bisa ƙawanta. Duk ƙasashen da suka riƙa ba mu bashi a da ko kuma suke ba mu taimako, kuɗin lanhon su ne suke tattara suna ba mu. To ina mu yau in aka ce mutum ya biya lanho saboda ƙasarka ta samu kuɗaɗen da za ta tafiyar da ayyuka, tun daga harkar tsaro, likita, ilimi, sannan ita kanta ma'aikatan kaf na ƙasar, in babu wannan impôt ɗin fa aikin durƙushewa zai. Tun dan ba biyan su wasa aikin za su. To ina za mu shiga kuma? To nike ganin biyan diya, biyan lanho, impôt, ba ma'aikatan ba ne suke ma kansu aiki, ƙasa ce suke ma, musamman su wannan na yanzu. Kiran da za mu yi, duk mutumin da ya san akwai haƙƙi na ƙasa, diya, impôt ta shahi cewar lokacin ba da ta yi, nike gani ya je ya ba da ta. Cikakken kishi ne na ƙasa. Ya amshi cewar lalle lalle ƙasar shi ƙasar shi ce, kuma yana son ci gabanta. Zakari.
Yanzu misali, kila ɗan matsalar da ake samu a nan, kila kawunan waɗansu 'yan ƙasa suna ganin waɗanda biyan lanho ko kuma impôt ya rataya a kansu shine kamfanoni da kuma masana'antu da ma'aikatan ne, musamman dai masu zaman kansu. Sauran ɓangarorin ana yin watsi da su, musamman aka ɗauko ɓangaren haya da makamantansu, waɗanda ana ganin tamkar ba a faye mai da hankali a wannan ɓangaren. Duk da yake a wata shekara ko kuma bara ne na ga ita ma'aikatar ta hiddo da wani sabon tsari na wayar da kai na masu unguwanni da su taimaka a wayar da kan masu gidajen haya su ma su shigo cikin wannan tsarin na biyan haraji.
To, ta kasu ta rabu nan wurin. Ita haya wace iri? Ka san haya kala kala ce. A yanzu abin da yake biyowa baya ɓangaren haya, ƙara ma diyal, ƙara ma impôt ɗin. Tun da yanzu in ka ce kana son ɗaki ko gida a nan garin, dole shi mai gidan an huɗu wani tsari, ba shi ba zai baka. Wasu ne waɗanda su aikinsu kenan, su ne ta kansu za ka bi. Akwai waɗanda suke kwatanta in ka biya kaman Kuɗin wata 3 avance, su sai an ba su kuɗin wata guda.
Kenan in gidan ya tashi gare ka jikka 100, in ka biya
sai ka ba su suna da kuɗin wata guda. Suna nan a kwankwance. Masu jiran wannan abun suna nan a kwankwance. Akwai kuma waɗanda in wani tsari ne wanda da su da masu gidan ne, a wani abu ne daban, wata duniya ce muka shigo da kowa ya abin da ya ga dama. To sannan ita kanta halhalo a yanzu an ɗauko mata wani tsari, mafi yawa waɗansu mutane sun mai da rayuwarsu wannan gidan ne. Akwai inda in ka zo za a ce maka dole dole sai ka biya caution ko ta wata 3, ko da gidan a jibji yake. Ba wai ka san gidan da ake biyan caution ai kala kala ne, irin manya manyan gidaje ne wanda an kashe kuɗi an sa komi a ciki, irin wani wanda da kayan kwanci da komi da komi ko. To a yanzu ɗaki in a ina yake mafi yawa sai ka biya caution. In jika 30 30 ɗakin, sai ka ba da jika 19 kuɗin caution, kuma a ci halo wata 3 avance. Wato wani imani ne mutane ya rage musu ko menene, kuma babu ruwansu da wane ne kai, kana da shi baka da shi, haka nan.
Kuma abin mamaki, mafi akasarin ire-iren waɗannan gidajen, ƙasa ba ta cin wata moriya daga gare su akan abin da shafi magana impôt.
Yau shi ne nake kwatanta maka, ai yanzu haka akwai gidan da bambancin su da kwamsariya gurin da kake shiga ka fita lokacin da kake so. Za ka iske gida an jera ɗaki kusan ɗakuna guda 10 Sai ɗan kurkutun wuri shine nan ne wurin rayuwarka, ko kuno ne da kai da iyalinka.
a jere.
Ai mafi yawa a nan garin in aka bincika ba haya bacci ake, wani ci da ceto ne. Wasu mutane ne marasa imani suka mallaki gidaje, suke juya mutane da suka dama, suke sarrafa mutane, kuma babu ragowa a ɓangaren idan ka wuce wata ya mutu ka kai loturwa a wani gidan, to ka shiga uku. Dole kawai ba ruwansu da babu, kawai kurin ba su za ka yi. Ka gani? To shi yasa ɓangaren abin da ya shafi yan nan, lalle su biya impôt wajibi ne. To amma kuma su ma ga hanyoyin da suke bi suna takura ma al'umma a wani lokaci ɓangaren rayuwar mutane wanda suke zamantakewa na cikin gidan haya. Kuma babu zancen sabo fa, ko da shekara nawa kai a gidan, babu ruwansu da shekarun da kai, babu ruwansu da wani a'a kun yi mutunci ko kun yi zama mutunci, kurin lokaci ya kuɗi zaka ba su. Kurin babu wani mutunci sai kuɗi, kuma babu zancen ka ce musu a'a ko a jira, a'a duka babu wannan. To haka ake tahiya ɓangaren wannan al'amari wanda ya shafi haya a yanzu a cikin ƙasar nan, musamman a nan cikin yamma haka nan ne. In ka tattara gida 100, gida 70 babu zancen raguwa ko wani daga kafa in hal ya zamanto baka da wannan kuɗin. Ka gani? To haka ne ake ta tahiya a yanzu. Wannan ma'aikatar impôt ta sa su su biya, ta bar su haka nan. To akwai matsaloli wannan fannin. Wannan gwamnati ce da su ma'aikatar impôt su suke da hankali, su suke da tunani, tsarin aikinsu ne. Ba mu za mu ce musu ga yadda za su yi, amma abin da ya shafi haya fa wani abu ne wanda ake na jari hujja a cikin ƙasar tamu, musamman a nan Yamai. Zakari.
Sai a ga mai tuya ƙosai ko kakena ko kuma mai masa, mai sai da shayi akan hanya ya yarda ya biya waɗannan kuɗin na lanho idan aka kawo shi ɗan wannan takarda da ake ba da lokaci zuwa lokaci. Amma sai ga mai kamfani ko kuma mai wata masana'anta ko kuma mai ɗan kasuwa wanda ya karɓi sunansa, wannan biyan waɗannan haƙƙi na ƙasa sai ya zama tare-tare.
Yau shine na gaya ma an yi wani lokaci na haka nan ɗin, Zakari. An yi wani lokaci na ma'aikatan na impôt an sa su ne da sunan siyasa. Kuma an bar musu wani ɓangare na al'umma, su suke ja da al'umma ko kwamin ɗinsu ko ta cellule ta siyasa. Su ne ake naɗawa a wurin na impôt ɗin a wani lokaci. Wannan kuɗaɗe da suke amsa, in wurin da za a ba gwamnati miliyan 10 bai ba gwamnati samu miliyan 2, su a ba su miliyan 3, kaga biyar an yi asarar biyar ko. Haka aka yi ta tahiya, Zakari. Kuma akwai mutanen da sun yi ƙarfin dama ba ka kai mai ma'aikacin impôt da ba kawai da tambaye su impôt ba. Abin da za a yi kurin in kana da lokaci, alo wane, alhaji wane, muna lahiya, mun komi ba to in ka tashi ka biyo. Kai baka isa ba ma ka tura musu takardar su biya impôt, suna da inda za su je in toro a cire ka daga wurin. Haka aka riƙa tayar mu a ƙasar nan. Wata tahiya ce aka riƙa yi, shine na ce maka sauyi aka samu na ma'aikatan impôt, an samu sauyi shi shugaban impôt na yanzu. In aka ce zai yi haka nan sai dai ya marabus.
In dai aka ce sai ya yi wata hanya wadda take ba ta gaskiya ba, ko kuma an zo an shirya wani abu na ƙarya da shi, na yi imani sai dai ya marabu. Na ce ma na san shi, amma shi bai san ni ba. Ba ɗaya ba ne tsarin na yanzu na tahiyar da diyal, ba ɗaya ba ne a yanzu. Biya za ka yi kawai. Duk karkarar da ta kwan a Nijar da wannan kaga dai wannan kakar da muke ta ko to da an kare aikin hatsi kaf Nijar, duk mutumin da ke kawai sai ya biya ma kan shi lanhu. A kwanan nan a cikin wancan da ake fa, akwai garin da fa da shekara 12 ba su biya lanho ba. A cikin wannan tare-taren da ake, akwai firefan da aka je ce sai ya biya lanho, sai sun biya lanhon. Aka nuna, aka riƙa nuna ma bai isa ba, ya ce sai sun biya. Shekara 12 bisa biyan lanho.
Saboda an ɗaure gindi.
Eh, saboda suna da wasu wanda suke ɗaya musu gindi. Ƙasar nan haka yi zakari. Ƙasar nan huwa an ce maka Allah Ubangiji ne taɓo mutane aka zo cikin wannan halin da ake ciki. Saboda wata tahiya ce aka riƙe wadda hankali baya ɗauka. Kuma mutum ba kowa ba ne shi don yana da alaka da wani mai wani matsayi. Kurin sai ka ga ya zo abin da yake ka'ida ne, doka ce, sai nuna ma a'a, kai baka ma isa ba. A ƙasar nan an yi mutane suke talo haka kawai su kirayi kwamsar ya je ya kawo mutum ya kai shi ba. A nan ƙasar an yi haka ba. A nan ƙasa an yi zaman mutum a kaso, in zai koma wani farti ake hudo shi daga kasan, ya cuci mutane ko ne wanda cuta cuci ko abada, saboda ya koma ɓangaren farti wanda yake mulki, shi ya kare kaso har abada, ya cuci mutane a banza. Haka aka riƙa tayar ƙasar nan ma. To ina magana impôt a yanzu wannan ta na ce maka shi wannan shugaban na impôt, in har aka ce ba za a yi gaskiya ba, ko kuma wani za a dora wani impôt, wani ya kira ya ce biya biya, mana tabbata marabus zai. Ba shi kadai ba ne ce ma akwai ɗaya ɗaya a cikin su waɗanda su aikin suka karanta, sun san aikin, aikin suka zo yi kuma aikin za su yi. Babu wani wanda zai zo yi ƙarhin su a nan ƙasar wanda za su ce mai biya wannan diya ko zo ba su kuɗi su amsa su ƙi amsar hakkin gwamnati. Babu wannan zancen. Na san waɗansu daga cikinsu wanda a shirye suke hede su rasa aikin nasu da ai wata cuta da su. Baya yiwuwa. Ba lokacin ba ne, kuma ma'aikatan ba iri ɗaya ba ne. Ai kaji na ce maka shugaban ƙasa jinjina musu mana.
Ina jin a tsarin nata ita ma'aikatar ta DGE tana da tsarin cewa idan aka kawo maka wannan takardar na harajin da ya kamata ka biya na shekara, ko da baka da su gaba ɗaya jimilla, kana iya ɗauka alƙawarin cewa lokaci zuwa lokaci ga abin da za ka riƙa zubawa, kuma za su ɗaga maka ƙafa. Amma sai ka ga mutane suna ta jan ƙafa har a zo a sa musu wannan takardar, daga baya kuma su koma suna ta kame kame cewa an yi musu rashin imani, masana'antar su an zo an sa musu
Yana zuwa ba shaguna ba ne akan titi. Yo shago akan titi karihe ka ta gina kana barci, suwa suke tsare da shi? Wannan hukumar ta gwamnati suke tsare da wannan shaguna.
Jami'an tsaro da ke sintiri.
Kuma su wanda suke da kuɗi suke ganin a'a biyan yan ko kuma an tilasta musu. Zakar mutane suke kilga kuɗin su sa aljihu su je gida su kwanta ha ba ha tsoron Allah ba ne yasa wasu suke ƙyale su, gudun hukuma ne, gudun jami'an tsaro ne yasa wasu suke talauci fa. Haka kawai ka gina gida kana hawa motar miliyan 100, an san ka hi karhin miliyar 1, miliyar 2, ka riƙa yawo ka zo gidanka ko gidanka ka kai 12 dare ka rihe gidanka lokacin da kake so. Ba wa tsoron Allah ba ne yasa mutane suke talauci, gudun tsoron doka ne. Ita kuma dokar suwa suke yin ta? Hukuma ce. Ita kuma hukuma wani suwa? Jami'an tsaro ne. Jami'an tsaron nan biyan su ake. In ba a biya lahun da me za a biya su? Kana mai duke ka shiga uku. In aka daga lanhun, ƙasar bata da kuɗin ta yadda ayyukan ta, jami'an tsaron ba a biyan suka ja baya, sai mu ga ta kasa kaya a titi ko mu ga ta kai ka kilga kuɗi ka je gida kwanta. Baiwa bayayiwa san kai ne, san zuciya ne, shi kuma daga san kai sai kin Allah. Babu wata ƙasa ta duniya da ta taɓa tahiya ba ta biyan lanho, babu ita. Kuma akwai ta mutum ya rubuta ta goma ma kai ma'aikata lanho ya samu labarin ƙasa kaza ba ta biyan diya, shikenan sai a ƙyale shi. Duk ƙarfin Amerika diya ake biya, duk ƙarfin China diya ake biya, duk ƙasa ta duniya diya ake biya. Ita gwamnati gona kuɗi gare ta? Ba Cani ba ne shugaban ƙasa, gonar kuɗi gare shi a Filinge, ta ya zai tahiyar da ƙasa in babu kuɗi? Magana ce ta a ba da kuɗaɗen da za a tahiyar da ƙasa, a ba da kuɗaɗen da a biya ma'aikatan likita, a biya mushinan makaranta, a biya jami'an tsaro wanda suke yawo ba dare ba rana da bindiga, suna cikin daji, suna cikin da an kai hari ɗaya biyu mutane rubuta suke ana kai hari ana wani ne ko yawan wanda kartasan da ake saye da su jami'an tsaro zuwa suke dajin suna kwana cikin macizai, ai biyan sake.
Ko kartasan ba kera su
kuma kartasan so su ake. To babu mun kasa ba ta da kuɗi ne za a yi? Na ce ma in babu yan babu ƙasa, babu ƙasa, ƙasa ta durƙushe ta watse in aka ce ba a biya mata impôt. Babu wata ƙasa ta duniya ta taɓa ta babu impôt, bai yayuwa.
Za mu dawo a mako na gaba mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan babin. Yanzu bari mu shiga babin halin da ƙasa take ciki. A shirinmu na makon jiya mun taɓo zancen wuraren da ruwa suka yi ɓarna a wannan ƙasar, kuma nake ganin hukumomi sun ji kiran da muka yi, domin kuwa tuni Firayim Minista ya ɗauki mataki. Nake ganin har an kafa wani kwamiti da aka bashi, aka ɗora mishi nauyin ya fara yin nazari da tunkarar waɗannan matsalolin. To a Nijar ba wai kafa kwamitin ne ke da wuya ba, aiwatar da aiki a gaggauce akan abubuwan da aka ɗora musu nauyin su yi aiki akan shi ne.
To nan wurin da Prime Minister ya kafa wannan kwamiti, an nuna cewar ma akwai tahiya ta gaggawa da ya kamata su je su gano wannan al'amari na ruwa. In sun tahi bayan su, wasan irin abin da aka yi. Wannan al'amari na ruwa na bana, ina ganin ba zance ba ne na wasa, ba magana ba ce ta kafa kwamiti da sauran. Shi kwamitin ba a hwasa ruwan ba. Ruwan kwana akwai wanda ake kwana 3 ma ana yi. In kwamitin ya tahi ya komo, ana iya yin ruwan da ya wanda ya tarda
ko ya gani ba.
Dange wanda ake ciki a nan wurin zakar, akwai inda ruwan bai cinye gidajen ba, bai cinye gonakin ba, amma hatsin kuma ya yi ja, ya tsaya, ya zama ya kasa tashi. Ruwa ya kai mishi karo, ya kasa tashi. Abin da ke akwai magana biyu ce: shi kwamiti ya je ya zo ko kuma ya fara nazarin, ba zan ci ba ne na a dakata a nan wurin. Saboda mi? Akwai abu biyu wanda da shi shugaban kasa da shi kan shi firaministan da sauran gwamnatin nasu, abu biyu wanda kasu yi sake da shi, babu zancen sake a cikin wannan al'amarin: ɓangaren abin da ya shahi abincin al'umma da ɓangaren abin da ya shahi matasa. Wannan ba kallon su ba ne za a yi, ba zance ba ne za a yi, aikatawa a hanyoyi ne wanda sun zama dole a gaggauta neman matakai na gaugawa. Ba zance ba kwamitin ana iya kashi ne ya riƙa zancen ko ya riƙa zama yana wani ba da horo ko kuma ana rubuta banza da a Nijar kowa da kowa ɗan ƙauye ne. In a gidanku baka ga kalmar noma ba na kakanka, ka garken awaki na kakanka, sai dai mutum ya kiya. Ɓangaren inda ake abincin ko kuma inda ake noman na gargajiya kowa ya san shi. Wannan kwamiti a kafa na waye kai tukun su kansu al'umma kansu na karkarai, sai an ja hankalinsu, saboda abin da yake da haɗari a nan wurin. In ka duba ɓannan ruwan, wannan ita ce shekara ta uku, to amma ƙara hawa take yi. Bara wacce an yi sai zama to ta bara ta yi ta, to kuma ta bana ta yi ta bara.
Kuma inda ruwan bai ci ba bara bana
bana ya ci. Kenan tana wa wani sauyi ne, wani yanayi ne muka shigo wanda ba mu shirya mishi ba ko. To an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, na ukun ya yi duka na biyun. Kenan abu ne ba mamaki wanda ban mu hata, ba mu hata, Allah ne yake, babu yadda zamu yi. To amma ya mu hankali da lissahi ko. To tun da mun ga abin nan an yi so ɗaya, an yi so biyu, an yi so uku, shi wannan kwamitin ya rubuta wannan karo na uku ne. Akwai ma'aikata a ita mai kula da abin ɓanna ruwan ko. To a ji a duba a gani hawa yake na bana yahi na bara wancan, na bara na bana yahi yawa. Kenan matakai da za a ɗauka menene mota da mu da su 'yan mutanen karkaran manoman miye mota. Na farko, canza noma ya zama mu dole. Sannan su al'umma na karkara waɗanda ba su da ƙasa mai ƙwari, ai soron da suke a karkara soro ne na wane ya yi soro, ni ma bari in soro. Dole su yawa su fito daga wannan tsarin.
ƙasa kuma ba ta da
Allah ya kawo wani juyin shi, sai da ya ga dama zai ɗauke. A wayar da kansu cewa su koma ɗakunansu na gargajiya na haki, su yi nuna wanda yake idan damana ta zo su tattara su koma wannan ɗakunan haki har su ga yadda sakamakon damana ya ba da. Sannan yanzu tun da abin ya zo da haka, duk wuraren da ke da tabakuna a yi ƙoƙari idan wannan tafki ya ƙare kafin a hawa ruwa, ita gwamnati ta sa tsarin yadda za a yi a ƙara ma tafkin zurhi, ko kuma a fara yin dam dam masu zurhi wanda a'a idan ruwa ya cinye mu da nomanmu na gargajiya, to muna da ruwan da za mu yi noman rani. A yanzu wannan aiki ne wanda yake dole ne ya zama a mai da hankali a kan shi.
Wato a riƙe, a yi ɗauki matakai na riƙe ruwa.
Eh, na riƙe ruwa, tunda ana mu shi da yawa dama, wallahi hamdu babu lahi. Na farko bai ƙara kashe mu kowa, tunda mun gane soro ne mun wasu kwana a cikin damana ta yi, mun koma ɗakin haƙƙi sai kaka an bar ruwa za mu koma soraye. Nan kuma a yi matararen ruwa manya-manya wanda duk ruwan da za a yi in Allah yarda in da ya taru a nan In ya cinye mu gonaki ya hana mu noma da damana, To shikenan sai mu je ga wurin noman rani.
Ga rani.
In ba irin wannan matakan aka ɗauka ba, Zakari, in dan dai a je a zo shikenan mutane su riƙa rubuta kuɗin mission da kuɗin man da za su sha da zaman taron da za su yi da kwana a otal, aikin banza ne wannan. Wato kaman wasu ne aka ma hanya su yi arziki da matsalolin waɗansu mutane. Wannan matsala a bayyane da take garuruwan shekaran jiya aka ba da sakamako sama da eka miliyan 1 da wani abu za a rasa ta abinci. Eka miliyan 1 da wani abu Ta hilin noma.
Hilin noma.
Shekaran jiya aka ba da sakamakon. Banda kuma ruwan nan yi ake a yanzu haka.
Har yanzu ba tsaya ba.
Akwai inda aka jera kwana ɗaya, biyu, uku ana ruwa.
Yanzu haka bayanan da muke samu kafin mu shigo shirin, kaji an ce wajen Talamsas ruwa ya tafi da
'Yan kasuwa sun zo, ruwa ya halakar da su.
Wajen kusan
To yana kare halin in ka duba duk karkarar da ka sani, duk sahiya akwai kasuwa, duk sahiya akwai kasuwa.
Duk kasan zagaye ne kasuwannin.
Yawa.
Mako ne ake ana zagaye.
To wannan kasuwancin wanda ruwan ya hana a riƙa cin su, shi ma nan hallo ya ƙara duk kusa da tattalin arziki na wannan yankin. To kaga wannan duka yana daga cikin lissafin da za a yi. Kwamitin ya komo mu zauna kai te ko ina ya komo mu zauna da mu da shi, mu san kolla mu gwada ma kwamitin, kai kwamiti, ga yadda ya kamata a yi, ga hanyar da ga inda aka tashi, ga inda ya kamata a je. Ba wani tsari ba ne za a yi wanda yake a lalle mutum ya samu dan al'umma sun samu matsala, ya kamata a je a gansu. Gwamnonin jihohi me aikin su? Gwamnoni ake tadawa da ma'aikata na hukuma na wurin su je su kai musu ziyara su gani wuri kaza yanki eka nawa ya ci.
Ƙwararru suna technician
Ba wani kwamiti ba za a tada daga nan jirgin hau ko mota su zamna kwamiti wannan su komo su zauna, sakamako ya zo, a je a ɗauko sakamakon ɓannan ruwa da aka fara nan da shekara 3.
Menene mataki na gaggawa da za a ɗauka?
Shekara 3 hawa take, tunda hawa take me ya kamata a yi? Tunda abu ne wanda yake hawa kuma yana hawa yana ma ƙasan mu illa. Sannan kamar yadda na gaya ma, noman na bana, Zakari, an yi shi cikin mawuyacin hali, Zakari. Ba kallacin mutumin da yake ƙauye ba, na maraya ma yana ƙara na ɓangaren tsadar rayuwa. To kuma yanzu ga irin wani abu ya zo.
Da Noman nan ne kowa ya mai da hankali, in kaka ta yi bada a samu a raka shekara.
Yana zuwa duk manyan 'yan kasuwa na ƙasar mu ka tambaye su da wani lokaci suka yi ciniki da kaka. Da kaka duk mutumin da ka sani ɗan kasuwa wanda yake siye da saidawa ya nihi karkara. A lokacin da ne mutanen karkara suke da wani abu a hannunsu, sun sai da wake, sun sai da gujiya. To yanzu an yi ruwan ya cinye wannan abubuwan, sannan ya ci wani ɓangare na hatsin. To in kaka ya zo, me za su saida wanda za su mai da wannan ɓanne? Ya rusa musu gidaje, gidi za su yi ko kuma arman ɗiyansu ko kuma tuwahin 'ya'yansu za su saya sa. Na ce maka matsala ce wadda dole ita gwamnati da shi shugaban ƙasa da shi prime minister, a yanzu lokaci ne na dole wannan abin kar su ɗauke shi wani zance, ba zance ba ne, matsala ce manibel ne, matsala ce wadda ko wata bata da gaugawa. Wayannan ƙasashe na makiya wannan namu sai su yi amfani da wannan abu.
Da wannan dama.
Ka duba abin da ke faruwa a Najeriya mana. Zanga-zanga aka riƙa yi kwana 10 aka yi ana zanga-zanga. Miyan zanga-zanga suke ta suke yunwa muke ji. Kuma ni ba malami ba ne, Annabi ya ce da yunwa da talauci suna huda imani ko? To kenan wannan abu shi za a kalla, shi za a tunkara, ka ame riko na wasa, a riƙe shi da hannu biyu. Matsala cewar ta shahi kowa da kowa, hannu nan kowa ya sa a kan shi wannan matsalar ta shahi shi. Idan babu birni, idan babu karkara ko babu birni. Kuma tattalin arzikin kowace ƙasa daga karkara ke tasawa. To kenan karkara ga halin da suke ciki, ga halin da muka shiga, kuma ana faɗin tattalin arzikinmu noma da kiwo. Kuma yanzu ka dubi inda ruwa, inda wuraren nan suke. Zakar, Allah ya kiyaye, in banda Allah da hikimar shi ya kare, kana tsammanin tsakanin ciwace-ciwace da kwalara kaɗai bai ishi mutane ba? To Allah ya riga ya kare mu, wannan musiba ba ta samu ba. To abin ya tsaya ga abinci ko? To shikenan rayuwa ba ta yi sai da abinci. Wani matakai gwamnati ya kamata ta ɗauka rayuwa al'umma wannan ya zama na ta kula da ita, ita ma al'umma an huɗu tsarin da za a gudu tare a tsira tare, shine mahuta kula.
Mun gode Malam Sumaila Amadu. Masu kallon mu da sauraro, na muka zo ƙarshen shirin namu na wannan satin. Kun ji tashin farko dai mun tattauna ne akan abin da shafi ayyukan ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa da DGE, da kuma waton nauyin da ya rataya akan kowane ƙasa ɗan ƙasa na biyan wannan haƙƙi na ƙasa da waton jangali kenan. Sannan kuma da ita kanta yadda take gudanar da ayyukanta. Insha Allah ɓangaren tattauna akan wannan ma'aikatar duka sati idan muka zo sai mun fara da shi kafin mu shiga cikin waton maudu'inmu na gaba. A madadin bakon namu na mako da Malam Ismail Ahmadu, da kuma can ɓangaren na'ura waɗanda suka tallafa akwai Tijjani da kuma watan Lawali ɓangaren ɗaukar hoto. San ɗan ɗaki magana ni da na jagoranta muke fatan alheri, sai kuma kun gobe idan Allah kai insha Allah za mu sake dawo ɗauke da sabon shirin. Kafin na mu kasance lafiya.